الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 14 ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen ko muna tsaka da karatu a tsakiyar aya ta 84. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan. Mun tsaya akan gabar wa bil walidaini ihsanan. Da haka yau za mu tashi daga farkon ayar mu ɗora daga inda muka tsaya, ma'ana dai daga farkon aya ta 84 ɗin. Kuma wannan shine darasinmu na 26 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, tana yayin da muka riki alƙawari na banu Isra'ilawa, muka ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Duk abin da ya kamata mu yi na bayani akan kyautata wa iyaye a wancan darasin da ya gabata mun yi, kuma akan wannan gabar daman muka tsaya. Mala ya ce wa bil walidaini ihsanan, ay wa ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. To sai Allah ya kawo ihsanan din masdari li yadulla alal mubalagati, yadda zancen yake wa ahsinu bil walidaini ihsanan. To kaga ihsanan din masdari ne, ana kaddara masa fi'ilin wa ahsinu bil walidaini ihsanan. To a ka'idar Larabci, duk lokacin da aka kawo maf'ulun bihi a matsayin masdari, to yana nuna kaiwa matuƙa, abin nufi ku kai matuƙa wajen kyautatawa iyaye. Duk abin da ba shirka ba, duk abin da ba saɓan Allah ba, in iyayenka suka ce kayi, dole kayi. Kyautatawa iyaye bai da gejin da yake tikewa zuwa gare shi sai shirka ko saɓan Allah. Saɓan Allah ne kaɗai Allah ya ce kada iyayenka su sa ka kayi kayi. Shirka ce kadai kada iyayenka su sa ka kayi, amma komai suka ce kayi sai kayi. Shine Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waqfid lahumu janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama. Wannan duk tafsili ne. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. A wani waje litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Shirka ce kadai ba za ka bi su ba. Manzo Allah kuma ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, ba a yin da'a ga abin halitta in ya ce a saba wa mahalicci. Anan iyaye ma sun shiga. To amma da iyayenka za su zo su ce wane fita daga gidan nan naka, mu za mu shiga, dole ka fita ka ba su. Da iyayenka za su ce kawo kuɗinka gaba ɗaya, ko sisi ka rage, in ka rage sisi ka saba wa Allah, duka kuɗi ba ka ba su. Domin manzo Allah ya ce da wani yaro anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk mallakin babanka ne. Shi yaro ne wanda Allah ya wa arziki, sai babansa yake yawan karɓar kuɗi daga hannunsa. To sai ya zo ya koka wa annabi, babana kullum sai ya kwatan mun kuɗi. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kirawo baban naka mu ji menene hujjarsa ta karɓan maka kuɗi kullum. To.
Da aka je aka gaya wa uban, ɗanka ya kai ka ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya zo wajen annabin sai wasu baitittukan waƙa a cikin zuciyarsa wanda suke nuna kamar ɗansa ya butulce masa, yanzu a ce wane har ni yake kaiwa ƙara. Amma baitin waƙa a zuciya ko furta su a baki bai ba. To shine lokacin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, uban kan ma ya faɗi abin da zai faɗa, sai Annabi ya ce gaya mana abin da ka faɗa a zuciyarka wanda ko kunnenka bai ji ba. Sai ce kai ya ma'aikin Allah, wallahi ba mu gushe ba, kullum Allah yana ƙara mana yaƙini da kai. Yanzu har Allah ya sanar da kai na faɗi wani abu a zuciyata. To shine sai ya rera wa Annabi sallallahu alaihi wasallama baitocin waƙar da yayi, yana faɗa irin yadda ya sha wahalar yaron yana yaro. Shi yaron nasa irin yaran nan ne masu laulayi, an sha wahala da shi kamar ma ba zai rayu ba. Shi uban shi ma da mai rufin asiri ne, a wajen jiyyar yaron ya zama mutum duk kuɗinsa suka ƙare. To mutum ne wanda yake babba a family, yana da ƙanne, yana da ƙannan mahaifiya, ƙannan mahaifi, duk shi yake ɗawainiya da su. Amma sakamakon jiyyar wannan yaron nasa duk kuɗinsa suka ƙare. To daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan lafiya kuma ya yi masa arziki. To wancan alherin da ya saba wa ƴan uwansa sai yake karɓa daga dukiyar ɗan yana yi. Idan ɗan ya dawo daga kasuwa ya ce kawo naira kaza, in ya kawo sai aika wa shi kuma ƙannan uban, ƙannansa ko yayyansa ko ƙannan uwar yaron. To shine yaron shi ya kai kuka. To shine uban sai ya faɗa a cikin baituttukan waƙa, gashi ga kaza ga kaza ga kaza. Kan uban ya gama waƙa Annabi ya fara kuka saboda tausayi. To shine sai manzo Allah ya kamo wuyan yaron sai ya danka shi ga ubansa ya ce tafi anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na ubanka ne, kar ka sake cewa komai, magana ta ƙare. To da haka dai iyaye ba su da wani geji ko iyaka ko makura na biyayyar da aka ce ɗaye musu. To sannan a ƙa'ida ta ilimin addini, duk abin da shari'a ta ce ka je ka yi, bata ce ga yadda za ka yi ba, to al'adar garinku ce take fassara maka yadda za ka yi. Shari'a ta ce mu kula da iyalanmu, mu ciyar da su, mu tufatar da su, mu ba su wajen zama, amma bata ce mana sau kaza za mu ciyar da su a rana ba, sau kaza za mu musu kaya a shekara ba. To wannan al'adar mu ce za ta fassara mana. A al'adar Bahaushe ɗan arewacin Najeriya da Bafulatani da sauransu, sau nawa ake ciyar da iyali a rana? Sau uku. Za a ci da safe, za a ci da rana, za a ci da daddare. To wanda ya ciyar da iyalansa bisa ga wannan ka'ida shi ya sauke nauyin da Allah ya ce masa ne ya ciyar da iyali. Da za ka rinka ci da su sau ɗaya alhalin kana da shi, to baka ciyar da iyalai ba, baka sauke nauyi ba, a madadin sau uku da al'ada ta hukunta. To sannan sau nawa ake wa iyali tufafi? Asali shine in banda lefe sai kuma sallah ƙarama, sallah babba, ko? Ɗoriya akan haka ba shine asalin al'ada ba. Wanda zaka iya samu duk wata biyu zai wa iyalansa kaya, wannan ganin damarsa ne, amma nan ba shine al'ada ba. A al'ada mafi yawa in sallah ta yi kowa yakan yi wa iyalansa kaya, ko ƙarama ko babba ko a duka. To da Allah ya ce mu tufatar da su, al'ada ita za ta fassara mana tufatarwar. Wanda ya sama da haka ba laifi, amma mafi ƙaranci shine ka tsaya akan yadda al'ada ta ce. To haka nan da shari'a ta ce mu bi iyayenmu, al'ada ta sha bamban. Yadda ake bin iyaye a ƙasar Hausa daban da yadda ake bin iyaye a ƙasar Larabawa, da yadda ake bin iyaye a ƙasar Turawa, kowa da al'adarsa. Al'ada ita za ta fassara muku. Ina fata an gane. Yanzu kaga mu a ƙasar Hausa ba zai taɓa yiwa ba babanka ko ƙarya ya ka Musa, sai dai ka ce haka ne, yana cikin biyayya. Amma a ƙasashen Larabawa in uba ya ƙarya ana Musa masa. Wani lokacin ba ma ƙarya ba, su al'adarsu ce. Yanzu ɗan Balarabe sai ce anta kazzab ya abuya, wallahi baba ƙarya kake, kuma bai saba masa ba. Amma kai ka kuskura a ƙasar Hausa ka ce baba ƙarya kake, ai ba shi zai tsine maka ba ma, duniya ce za ta tsine ma. Kaga daidan wani karkacewa wani. Yanzu a wasu ƙabilu daga cikin ƙabilun Najeriya ana bani labari, ana zaune ga uba ga ƴaƴa ga surukai ma matan ƴaƴa, uban sai iya karkacewa ya saki tusa, kuma sai a ce sannu baba, sannu baba.
Yanzu kaga a ƙasar mu ai ba za a yi haka ba. To kowa da irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta su fassara waɗannan ayoyin a aikace. Wannan shine abin da ake kira da al'urful muhkam ko muhakkam, al'ada wacce ita take hukunta mutane wajen fassara musu waɗansu abubuwa da shari'a ta bari a dunkule. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu kyautata wa iyayenmu, sai mu dawo a al'adunmu. Yaya kyautata wa iyaye suke? Me abin da in kayi za a ce san barka? Me abin da a al'adance in kayi baka kyauta ba? To sai ka guji wannan, wancan kuma sai ka aikata shi. To sannan kuma za ka iya samu iyaye suna da alfuruqul fardiyya, an gane ko? Individual differences. Wani uban yana da wata ɗabi'a da yake da ita kuma akan ƴaƴansa, bayan duk na al'ada, shi kuma yana da wata ɗabi'a daban akan ƴaƴansa. Wata uwar tana da wata ɗabi'a daban akan ƴaƴanta bayan ta al'ada. Yanzu mu ɗauka a al'ada, da safe zaka je ka gaida mahaifinka, ila da daddare ma in ka dawo daga kasuwa ko wajen aiki zaka biya ka gaishe shi ko? To wata uwar ko wani uban da rana tsaka ma yana so ka dawo, to kuma dole ka dawo. Wannan kuma wata isa ce ta iyaye. Akwai wani bawan Allah da aka bani labarinsa, shi mahaifiyarsa ta tsufa, kullum abin da take so shine je ya siyo mata tsire mai kuli-kuli. Dole ne kafin ta kwanta kullum sai ya kawo tsire mai kuli-kuli. Ba ta cin balangu, tsire mai kuli-kuli, ya ji kuli. Kuma idan ya kawo tsiren mai kuli-kuli bai isa ya aje ya tafi ba. Ko da ya kawo tsiren mai kuli-kuli, in ya aje ya tafi yayi laifi, sai ya tsaya. Kuma in ya tsaya sai ta cinye a gabansa tsaf. To sannan bayan ta cinye a gabansa da zai ce to hajiya sai da safe, yayi laifi. Bayan ta cinye tsiren sai ya juyo ya durƙusa, sai ta yi masa dundu ɗayan, sai ta ce Allah ya maka albarka, shi kenan sai ya tashi. To kaga shi dole ya cika wannan sharaɗin, yana daga cikin biyayya ga iyaye. Bayan a al'adance ga yadda ake, ita kuma ga yadda take so, kuma yadda take son bai saba wa Allah ba, bai saba wa Annabi ba, da haka dole ka bi ta. Ai haihuwa kenan. Kai ma akwai abubuwan da yawa da suka yi maka wanda ba sa so, tilas kai musu. Musamman mahaifiya, lokacin da take ɗauke da cikinka ba ta son abu kaza, a al'adance bai kamata ba a ce mutum yana son abu kaza, amma kai ka sa mata son sa. Wata uwar idan ciki ya motsa hankalinta ba zai kwanta ba sai an nemo mata goruba, sai an nemo mata kanwa. Duk da kanwa tana tsatsaga harshe, amma wallahi haka sai ta ci za ta huta, ko harshen zai tsatsage dan kai. Wata sai ta je ta sa kai a masai, ta sha warin masai, sannan ne take jin daɗi. Kai ka sa mata, ba ita take so ba. To kuma yanzu dan ita ma ta ce maka ga abin da take so wanda kai ma baka so, sai ka kasa mata kara. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ta yi haka ne wancan dan ta kyautata maka, dan me kai ma ba za ka yi mata ba dan ka kyautata mata? Sau nawa ka hana ta bacci da daddare? In ka kalle ta kafin ta haife ka kyakkyawa ce, halittar ta komai lafiya lau, amma tana haihuwa ka ta canja, duk jikinta ya sake dan kai. Kai ka mai da ita yadda ta koma. Kuma kai yanzu ba za ka iya sacrifice ka haƙura da wani jin daɗin ka dan ita ba? Ka cika ɗan halak kenan. Ba wai uwar da ta haife ka ko uban da ya haife ka ba, ai ko wani ne akan titi ya kyautata maka, in dai ɗan halak ne ka, ya kamata ka rama kyautatawa da kyautatawa, ballantana iyaye. Da shi yasa Allah ya ce mu yi matuƙar kyautatawa iyayenmu. Duk wani abu da zai jawo saɓani tsakaninmu da su mu guje shi. Duk wani abin da zai jawo su yi fushi da mu mu guje shi. Duk wani abu da zai nuna mun ƙosa da su, mun gaji da su, mu guje shi. To yana daga cikin wani abu wanda kullum ni ina magana a kansa, ba daidai ba ne. To amma mun saba al'ada muna faɗa, amma inda za a fassara mana abin kuma a yi mana bayani mu fahimta, za mu ga ba kyautatawa muke ba. Su iyayenka lokacin da suka haife ka, kullum su addu'a su shine me? Allah ya raya. Su za su ce Allah ya raya. Duk wanda yake so ya faranta musu rai a kanka sai dai ya ce Allah ya raya. Amma kai kuma da ka girma, addu'a ka da su Allah ya raba lafiya. Kai so kake a rabu, su kuma so suke ka tafi ka rayu. Wannan bai kamata ba gaskiya. Amma dai muna faɗa a al'ada, a ce to tsohuwar tana nan ne, to Allah ya raba lafiya. Ai gwanda gwanda ba a ce Allah ya sa rakiyar ta yi tsawo. Zaka ga wasu ba sa cewa Allah ya raba lafiya, Allah ya sa rakiyar ta yi tsawo.
Domin lokacin da iyayenka suke tare da kai, to fa dama alheri tana hannunka, damar shiga aljanna. Wallahi maƙiyi nasara akan ka babu, sai dai in baka san waye iyaye ba. Duk wata damuwar da ta dame ka, Allah kaɗai zaka riga gaya wa, ba su ba. Amma wallahi je ka gaya musu, da sun ce ba matsala, Allah ya yarda ba za a samu matsalar ba. Malaman tafsiri suka ce Annabi Musa, kaga dai ulul azmi minar rusuli ne, bal Annabi Musa yana da wata daraja da ba kowane annabi yake da ita ba. Shi Annabi Musa in yana so ya magana da Allah, kai tsaye suke yi, ba wai sai mala'ika ya shiga tsakani ba. Kai tsaye Annabi Musa yake magana, Allah ya ji, shi ma ya magana, Musa ya ji. Shi yasa ake cewa Musa kalimullahi, Musa kallamu da Hausa, ma'ana abokin maganar Allah. Kuma ka kalli munin Fir'auna da lalacin Fir'auna da kangarewar Fir'auna, amma duk da darajar Annabi Musa, duk da lalacewar Fir'auna, Annabi Musa sai da yi addu'a shekara 40 bata ci Fir'auna ba. Shekara 40 Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana dimis ala amwalihim. Musa yana addu'a, Haruna yana amin, washdud ala qulubihim amin, fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, na amsa, amma addu'ar bata ci ba sai da ta yi shekara 40 akan Fir'auna. Malamai suka ce sirrin shine Fir'auna yana da uwa tana nan a raye, duk lokacin da ya tsula tsiyarsa sai ta ce Allah ka tsare min ɗana. Yasa addu'ar annabi ma bata huda shi ba. To ina kai mutumin kirki kana sallah amma kake ganin addu'ar iyayenka bata da tasiri akan ka, baka san waye kai ba. Ina wanda yake tafiya bautar wani shehunnai da kaza da kaza, ga iyayensa a gida, ga iyayenka a gida. Duk duniya annaba ne kawai za su yi maka addu'a ta fita iyayenka, amma duk wani wanda zai maka addu'a wallahi bayan ta iyayenka ce. Kuma duk wanda zai ce Allah ya ma albarka, in iyayenka suka ce a'a, Allah ba zai karɓi tasa ba. Tasun ita ce janu. Da haka mu kiyaye. To sannan a nan aya an ce wabil walidaini. Walidaini tasniya ce ta walidu. Walidu mahaifi, walidani mahaifa biyu, fi halatin raf'i li'annahu musanna yurfa'u bil alif. Walidaini fi halatin nasbi aw al jarri bil ya li'annahu musanna. Domin musanna ana masa rufu'a da alif, ana masa jarra da nasaba bil ya. Bil alif irfa'il musanna wakila idza bi mudmarin mudafan wusila, kamar yadda Ibn Malik ya ce. Da haka a nan da aka ce walidaini, iyaye guda biyu. To amma sai dai kalmar walidu tana nufin mahaifi namiji. Duk ɗan adam yana da mahaifa biyu, ɗaya sunansa walidu, uba kenan, ɗaya kuma sunanta walidatu, uwa kenan. To amma me yasa a nan sai Allah ya ce wabil walidaini maimakon ya ce wabil walidi wal walidati ihsanan, ai maka gwari gwari dalla dalla? Saboda a larabci akwai balagar zance, akwai azancin zance. Suna biyu mabambanta ana iya narka su a mai da su ɗaya. Shine abin da ake kira da at-taglib, rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare. A madadin a ce wabil walidi wal walidati, sai aka ce wabil walidaini, iyaye biyu. An shigar da sunan uwa cikin sunan uba, saboda shi uban ya fita me tasiri, ya fita ƙarfi, ya fita isa, shine jagora. Da haka sai aka ce a kyautata wa uba biyu, ana nufin uba da uwa, dan ba maza biyu ne suke haifar ɗa ba, namiji da mace ne suke haifar ɗa. Kamar yadda akan ce abawani, ana nufin al'abu wal ummu. An gane ko? To shine abin da ake cewa a larabci at-taglib ma at-tasniya, a maida abu guda biyu, a shigar da ɗaya cikin ɗaya, a rinjayar da ɓangaren ɗaya akan na ɗaya, sannan kuma a biyanta. An gane ko? Kamar yadda a larabci akan ce umarani, Umar guda biyu. A sahabban annabi akwai Umar biyu? Umar nawa aka sani? Ɗaya. To me yasa aka ce umarani? Ana nufin Umar da Abubakar. An rinjayar da Abubakar Umar, an ɗauki Abubakar an sa a cikinsa. Da aka sai a ce sunnatu umaraini, sunnar Umar guda biyu, ana nufin Umar da Abubakar. Kamar yadda akan ce zuhurani, azhar da la'asar. Azhar nawa muke da ita a wuni? Ɗaya. To amma sai dai akwai makociyarta la'asar, komai nasu kusan iri ɗaya ne. To sai a ce zuhurani, ana nufin az-zuhur wal asr. Isha'aini ko isha'ani, isha biyu, ana nufin magriba da isha. Qamarani, wata biyu, ana nufin rana da wata, ash-shamsu wal qamar. To.
Wannan shine at-tasniyatu ma at-taglib. Da haka dai kowa yana da uba ne ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi. Kaga walidun uba kenan, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. To da haka wannan kenan. To sannan da aka ce a kyautatawa iyaye biyu, wani zai ɗauka cewa rabon daidai da daidai za a yi musu 50-50, a ba uba kaso 50 na kyautatawa, uwa ma kaso 50, wanda kuma ba haka ba ne ba. Manzo Allah ya nuna ta fuskar kyautatawa uwa ta fi haƙƙi. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi, ya ce ayyun nasi bi husni sahabati, waye daga cikin mutane yafi cancantar in kyautatawa? Ƙala, sai Annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ya sake tambaya, Annabi ya sake cewa ummaka, mahaifiyarka. Ya sake tambaya, Annabi ya sake cewa ummaka, mahaifiyarka. Sai a na huɗu ya ce thumma abaka, thumma adanaka adanaka. Da haka mahaifiya ta fi mahaifi girman haƙƙi na rarrashi da kyautatawa. In yanzu kana da ₦1, babanka yana so, babarka tana so, kuma ita kenan da kai, to baba za a ba shi, baba sai a ba shi haƙuri. Ina fata an gane. In kana da ₦100 kuma babanka yana son wani abu, babarka tana son wani abu, to a nan kuma ka san uwa ya fi na uba, musamman in ba a tare suke ba. Amma in a tare suke, ita kanta uwar za ta karɓa daga wajen uban kuɗin cefa ne, to ai min babu aula shi ya kamata a ba, tunda in an bashi ma shi ma bata zai yi. To amma an ka san ba zai bata ba, to sai ka bata kaso mai tsoka, shi ka bashi kaɗan. Ko kuma in ba sa tare, to sai ka bata kaso mai tsoka, tunda ita mace ce tana da rauni, tana buƙatar sai an kula da ita, shi kuma namiji ne yana da ƙarfin da zai fita ya nema, to sai ya zama nasa bai kai nata ba. Ina fata an gane. Da haka dai Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsanan, lalle mun umarce ku da ku kyautatawa iyayenku guda biyu matuƙar kyautatawa. Wa dhil qurba, kuma ku kyautatawa dangi makusanta. Mala ya ce ai alqaraba, yan uwa na kusa. To shi wanda yafi kusa da kai cikin yan uwanka yafi girman haƙƙi a kanka. Yanzu mu ɗauka ga wani ɗan uwanka uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ga wani kuma ubanku ɗaya, ga wani kuma uwarku ɗaya, to wa yafi haƙƙi? Kaga shaƙiƙi mai uwa ɗaya uba ɗaya ya fi haƙƙi. To bayan shi sai wa? Sai uwa ɗaya, dan ɓangaren uwa ya fi ɓangaren uba ƙarfi. To sannan kuma me? Sai kuma mai uba ɗaya. Ina fata an gane. To gwargwadon yadda mutum yake kusanci da kai, gwargwadon yadda haƙƙinsa ya fi girma a kanka. Ga wani ɗan uwan mahaifinka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da babanka, ga wani kuma uwarsu ɗaya, ga wani kuma ubansu ɗaya, ga wani kuma ɗan wa da ɗan ƙani suke da babanka, to wa yafi girman haƙƙi? Mai uwa ɗaya uba ɗaya ya fi duk sauran haƙƙi. To haka ake bi, shine wa bizil qurba, kowa ka kalli kusancin da yake da shi da kai, ka kyautata masa, ka sada zumuncinsa. To kaga wannan ya nuna ashe kenan ba iyayenmu kaɗai za mu kyautatawa ba, akwai waɗansu ma da za mu kyautatawa bayan iyaye, sai dai haƙƙin iyaye gaba yake da nasu. Kuma ko da iyaye sun mutu, ana ci gaba da biyayya gare su. Ta yaya? Ta hanyar ci gaba da bin makusantansu da kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min abarril birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Yana daga cikin nagartar ɗa har bayan mahaifinsa ya rasu ya ci gaba da kyautatawa dangin mahaifi. Wan babanka kamar babanka ne, domin ammul rajuli sinu abihi, haka Annabi ya faɗa. Baffan mutum, wan babansa ko ƙaninsa, daidai yake da ubansa. Idan wan babanka ya ce Allah ya tsine ma in kai ba daidai ba, daidai yake da babanka ne ya tsine maka. In kuma kai daidai ya ce Allah ya maka albarka, daidai yake da babanka ne ya ce Allah ya maka albarka. Shi yasa zaka ga asali a al'ada wan uba ƙanin uba duk uba ne, baba wane baba wane ne. Amma yanzu ne da zamani yayi zamani, tarbiyya ta lalace, iyaye ba sa kwaɓa ƴaƴansu, sai ka ji ɗanka yana cewa wanka ko ƙaninka baban suwa ne, wai shi ba nasa ba ne, baban suwa ne. Wannan lalacewar tarbiyya ce. Kuma galibi iyaye maza sun fi sakaci da wannan, iyaye mata ba su fiye sakaci da wannan ba. Ita yadda ko ƙanwata ba za ta taɓa bari ɗanta bai girmama su ba. To amma kai ne da yake hankalinka ya tafi wani waje, ba ka ankara ba sai ka wayi gari duk ɗanka baya girmama ƴan uwanka. To dole ne mu sa ido, dole ne mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Idan yau baka duniya, wanka ko ƙaninka fa shine uban ƴaƴanka. Duk abin da kai za ka yi musu shi zai musu. To ka nuna musu girman sa tun kana da rai. Ka nuna musu girman su tun kana da rai. Da yawa wani lokaci zaka ga dangin uba idan ya mutu sai su ƙyale ƴaƴa su kama gaban su.
Wasu duk da laifinsu, amma laifin uban ne. Lokacin da kake da rai baka nuna wa ƴaƴanka ƴan uwanka suna da girma ba a wajenka. Shi yasa ba za su girmama su ba, musamman in kai kana da kuɗi su ba su da kuɗi. In ƴan uwanka suka zo gidan sai a rinka ganin kamar wasu almajirai ne suka zo. Ƴaƴanka su ne musu gani gani, kuma baka taɓa tsawatar da su ka nuna musu iyayensu ba ne ba. To lallai wannan ya saba da tarbiyya ta musulunci, kuma ya saba da tarbiyya ta asalin al'adar Bahaushe. Da ba haka Bahaushe yake ba. To da haka dai dangi makusanta za a kyautata musu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce thumma adanaka adanaka, bayan iyayenka biyu sai kuma wanda yafi kusanci da kai, sai wanda yafi kusanci da kai, kowa gwargwadon kusancinsa zuwa gare ka, gwargwadon haƙƙin da yake da shi naka kyautata masa, shine wa bizil qurba. Mala ya ce adafun anil wa udifa alal walidaini, an yi adafin su akan iyaye biyu, yadda za a kyautata wa iyaye su ma haka za a kyautata musu. Wal yatama, sai kuma marayu. Kalmar yatama jam'i ne na al-yatimu. In aka ce al-yatim, malamai suka ce shine wanda ya rasa uba tun yana ɗan ƙarami. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, wanda ya rasa uwa tun bai balaga ba shine maraya. Waɗansu malaman suka ce a'a, wanda ya rasa duka biyun shine maraya. To amma mecece magana mafi inganci game da maraya wanda Allah ya ce a kyautatawa? Shin maraici shine rashin uba ko kuma shine rashin uwa? Kuma rashin uban daga wani lokaci? Domin ai yau ɗaiɗai ne cikin mutane zaka tarar iyayensu maza suna nan. To shikenan kowa ma maraya ne? Irin yadda zaka rinka ganin katti a danja suna bara, sai ce wai ni maraya ne, kansa mai man kato da shi, shi kansa yana da jikoki, wai shi maraya ne. Don haka ne kowa ma a duniya maraya ne. Ai waye ba maraya ba? Imam al-Qurtubi ya ce wal yatimu fi bani adama, abin da ake nufi da maraya cikin ƴan adam, ko al yutimu fi bani adam, maraici a cikin ƴan adam, bi faqadil abi, shine rashin uba kawai. Wanda ya rasa uba shine maraya. Kenan meye maraici? Maraici shine rashin wanda zai maka ɗawainiya ta kuɗi. To ɗawainiya ta kuɗi ku asali akan wa take? Uba. Mahaifiyarka ko ita tafi kowa kuɗi a duniyar nan, in dai ubanka yana nan ba a ɗora mata ta kashe maka silai 5 ba, in kuma ta kashe sai ya biya ta, domin ba ɗawainiyar ta bace ba, ɗawainiyar uba ce. Shi yasa ita uwa ko tana da rai in ta ce ba za ta shayar da ɗanta ba, waye zai nemo masa mai shayarwa? Uba da kuɗinsa sai ya ɗauko masa mai shayarwa ko ya siyo masa madarar gwangwani. Da haka rashin mai ɗawainiyar kuɗi shine maraici, mai ɗawainiyar kuɗi kuma shine uba. An gane ko? To wannan Imamul Qurtubi ya ce game da ƴan adam kenan. Shi ɗan adam in ya rasa ubansa shine ya zama maraya, amma uwarsa tana nan ko ta mutu duk ba za a ce da shi maraya ba, amma ya rasa uba shine ya zama mai maraya. An gane ko? To amma dabba fa, yanzu rago ko tinkiya ko akuya ko sa ko raƙumi, wane ne in ya rasa daga ɓangaren iyayensa yake zama maraya? Uwa. Su kuma uwa, saboda uwa ita ce ɗawainiyar su, asali ma uwa suka sani ba san uba ba. Yanzu duk ɗan akuya yana da uwa, shi yasa ma ake ce masa ɗan akuya, ba a cewa ɗan rago, ba a cewa ɗan bunsuru. Ko idan ka ji Bahaushe ya ce ɗan bunsuru, bunsurin kansa yake nufi. Amma ka ce ɗan akuya, ma'ana wanda akuya ta haifa. Shi yasa ita akuyar in ka ganta zaka ganta da yayanta, amma shi uban fa ba a san ma waye ba. To da ka su kuma rashin uwa shine maraici, in an rasa uwa ne ake galafaita, amma shi kwa ɗan adam rashin uba shine maraici, in ya rasa uba shine yake galafaita. Shi yasa zaka ga duk yadda uwa ta kai da son ta tarbiyanci ɗa, ta kula da shi, in dai ya rasa tarbiyyar uba to da wuya ya tashi ɗa na gari, da wuya. Za ga waɗanda suke lalacewa da yawa sakamakon maraici, ai ba iyaye mata suka rasa ba, me suka rasa? Iyaye maza. Iyaye mata ba sa iya ɗaukar ɗawainiyar yaro ta ko'ina, domin su na farko suna zaman gida, shi kuma yaro dole zai rayu a waje. A waje ba za su san me yake ciki ba. Kai wani yaron a gidan ma uwar tasa in ta faɗi magana sai ya fashe mata da dariya, saboda ita uwa ba ta fiye kwarjini ba, saboda ana yawan zama da ita. Amma uba fa, wani yaron ko ca aka yi za a gaya wa babansa sai ya kintsu, saboda shi uba ba a fiye zama da shi ba, da haka ba a fiye raina shi ba. Wannan zaman da iyaye mata suke da yara da tausayi da kuma rauni irin na mata shi yake jawo ƴaƴa su raina su. Amma shi ko uba baya ɗaukan wannan wargin.
Allah ya bar wa uba kwarjini sama da uwa dan a iya saita tarbiyyar ƴaƴa, domin inda uwa da uba duk halayyarsu ta zama ɗaya, suka zama suna sakewa ƴaƴa, to ƴaƴa ba za su samu gata na tarbiyya ba. Dole ne sai an samu wanda zai tausasa, kuma dole sai an samu wanda zai kausasa. Tarbiyya dole da waɗannan abubuwa guda biyu take gyaruwa. To da haka Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama. Sannan Allah ya ce wal masakin, su ma yatama jam'i ne na yatim kamar yadda na faɗa. Maraici ana fara shi ne da rashin uba kuma kafin balaga. Idan mutum ubansa ya rasu bai balaga ba, to shine maraya. Da ya balaga ya fita daga me? Maraya, ya fita daga maraici. Manzo Allah ya ce la yutuma ba'dal bulugh, ba maraici bayan an balaga. Duk mutumin da ya balaga ko ya rasa uba ba maraya ba ne. Maraici kafin ka balaga ne, domin in ma kana da uban sai ka balaga, to ai ɗawainiyar ta sauka a kansa kuma yanzu. Duk wanda yake balagagge in ubansa ya bashi tuwo sadaka ce, tausaya masa yayi, amma ba dole ba ne. In ya biya ma kuɗin makaranta tausaya maka yayi, amma ba dole ba ne. Abin da ake so iyayenka su ɗora ka akan hanyar nema da sanin ciwon kai tun kan ka zo balaga. Amma inda matsalar take, iyayen ba sa koya wa yara sana'a da nema kansu balaga. To sai ya zama ya balagan ya kai nauyinsa ya sauka daga kanka, amma baka sa ya tsaya da kafarsa ba, nauyin ba zai bakka ba. Za ga wani uban har ɗansa ya aure yana kiwatarsa, yana masa tarbiyya irin ta yara ƙanana, bai saita shi ta yadda zai tsayu ya kama ƙasa da kansa ba. To da haka ya kamata iyaye su gane a rinka ba wa yara tarbiyya tun kansu balaga, tarbiyyar riƙe kai, tarbiyyar cin gashin kai, domin da sun balaga to sun kai lokacin da za a yaye su. Amma in baka yi wa ɗanka irin wannan tarbiyyar ba har ka bari ya balaga kana ba shi tuwo, to fa dole ka ci gaba da ba shi tuwo. Dan in ka ki ba shi tuwo kuma ya balaga kuma bai san yadda zai nema ba, kuma in ya je ya sata a haƙƙin a kanka ne. In mace ce ta je ta yi zina dan ta ci abinci ka hana ta bayan ta balaga, alhalin baka koya, kaga haƙƙin a kanka ne. Tare da cewa ita mace ma haƙƙi baya sauka daga kan uba game da ita har sai ya aurar da ita. Amma musamman ɗa namiji, musamman ɗa namiji. Da haka lalle a rinka koya wa yara tarbiyyar da za su tsayi da ƙafarsu. To wannan shine ma'anar yatama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja kunnen mu matuƙa wajen mu kula da haƙƙin marayu, domin yana daga cikin abin da yake kawo matsala a rayuwa, watsar da marayu da rashin ba su kulawa. Watsar da marayu da rashin ba su kulawa. Shi yasa cikin waɗanda Allah ya ɗora mana haƙƙin mu kula da su akwai marayu. Cikin waɗanda Allah ya ja mana kunnen kar mu watsar da su akwai marayu. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair. Ubangiji ya ce kuma suna tambayar ka game da marayu, kace kyautata musu shine zaman lafiyar ku. Idan ka ƙi ka kula da marayan unguwarku, marayan maƙocinka, marayan ƙaninka ko wanka, sai ya lalace, to lalacin sai ya dawo kan 'ya'yanka. Lokacin da ka bari ya koyi shan ƙwaya, to ana nan zai koya wa 'ya'yanka. Lokacin da ka bari ya fara kaza da kaza baya zuwa makaranta, to lalacin sai ya dawo hakan 'ya'yanka, domin dai shine abokinsu. Kai haifar su kai, amma kuma suna da buƙatar aboki. To kuma wannan ɗin shine abokinsu. Shi yasa dole ne al'umma ta ɗauki ɗan kowa ya zama ɗanta. Irin tarbiyyar iyayenmu na da da zaka ji suna cewa ɗa na kowa ne, wannan shine. Kar kai wa yaro mugunta, domin shi ɗa haifarsa ake, wanda zai ci moriyarsa Allah kawai ya sani. Zaka iya haifar yaro amma ba kai zaka more shi ba. Shi ɗa kamar bishiya ce, mai shuka ta daban, mai mata ban ruwa daban, kuma in aka yi rashin sa'a wanda zai zo ya sha inuwar ta ma kuma daban. To amma dai da wanda ya shuka, da wanda ya mata ban ruwa, da wanda ya amfana da ita, duk sun amfana. Inda mai shuka bai shuka ba, mai ban ruwa bai ban ruwa ba, to mai amfana da ba zai amfana ba. Ba a yi wa yaro mugunta. Duk inda kaga ɗa a titi yana ba daidai ba, yi masa faɗa, in na faɗa ne, yi masa nasiha in na nasiha ne. Kai kuma a lokacin da aka yi wa ɗanka faɗa, kar ka ji cewa ƙinsa ake yi. Kalli abin da aka yi masa faɗan akai daidai ne, in ma ya dace ƙara mai. Irin abin da iyayenmu a da suke yi. Idan yaro yana ƙiriniya a titi aka dake shi, ya zo gida yana kuka, me ya faru, wane ne ya dake ka, me kai kaza, sai a ƙara mai. A da a unguwa idan yaro yana ƙiriniya ya gudu ya shiga gida, kowaye a unguwar zai iya bin sa har ƙarƙashin gadon uwarsa. Uwar tana tankaɗe ko tana shara a tsakar gida ba za ta hana ba. Har cikin ɗaki za a shiga a kamo shi a zane shi, kuma ko ɗaga kai ba za ta yi ta kalla ba. Da haka tarbiyyar mutanen da ta yi kyau.
Suka so ƴaƴan kowa, suka yi wa ƴaƴan kowa tarbiyya. Da haka ƴaƴan gaba ɗaya sai suka tashi da albarka. Amma yanzu ɗan ƙaninka ba zai iya wa ɗanka faɗa ba. In yayi masa sai ka ji an tsani ɗanka, saboda tarbiyyar ka kai kanka ta lalace. Ƙaninka idan yayi wa ɗanka faɗa sai matarka ta ce an tsani ɗanka, kuma sai ka yadda saboda kai sashasha ne. Menene abin da ƙaninka zai tsani ɗanka da shi? To wannan yana daga cikin inda tarbiyya ta ƙwace mana. Bahaushe ya karin magana ya ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Wancan abin da iyayen da suke nuna wanda ake gani kamar ƙiyayya ce, ɗa ya zo a ƙi saurarensa, babanka in a cikin mutane ne, in kai ne ɗan fari ba zai maka magana ba, in kai magana sai dai harara sai kyara. Wannan ta sa ka samu gogayyar duniya. Ya ɗauke ka ya jefa ka wata uwa duniya, ko dai ka nemi sana'a, ka koyi sana'a, ko ka je neman karatu. Kaga kamar ƙinka yake, amma ba ƙinka yake ba, ya tura ka ne dan ka koyo duniya, dan ka samu gogewa. Amma yanzu ba wai ca akai kar ka ba ɗanka alawa ba, amma duk motsi ka bashi alawa, ya tashi girman alawa, ya tashi shagwababbe, ya tashi malalaci, komai yi masa kake yi, ba kai masa gata ba. Ka sani rayuwar ba taka bace, a kowane lokaci Allah zai iya ɗauke ka, kuma ba zai shawara da kai ba, kuma ba ruwansa da cewa ƴaƴanka ba su balaga ba. Ya rage kai musu tarbiyyar da ko kana nan ko baka nan za su tsayi da kafarsu. Shi Allah kowane lokaci ya ga dama zai ɗauke ka. To da haka dai kula da marayu yana da matuƙar muhimmanci, mu ƙaunace su, mu so su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana wa kafilu da timi fil jannati ka hataini, ni da mai kula da maraya aljanna kamar haka muke, ma'ana makotan juna za mu kasance kusa da kusa. Kuma yana daga cikin abin da sunna ta koyar, idan kana cikin tsanani in ka taimaki wani maraya sai Allah ya fitar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake cikin damuwa ya shafa kan maraya. Shafa kan maraya ba ana nufin kawai ka shafa masa kai ba, ana nufin ka taimake shi, ka tausaya masa. In yana cikin yunwa ba shi abinci, in yana buƙatar tufafi ɗinka masa, musamman lokutan azumi, lokutan sallah, lokutan da duk wani ɗa mai uba yana jin daɗin ubansa. To tuna maƙocinka wane, maƙocinka wane, ƙaninka wane, yayanka wane, da yau ba sa duniya, wa zai kula da ƴaƴansu ya musu wannan? Kuma ka sani kai ma ko ba daɗe ko ba jima akwai ranar da za a zo kai ma baka nan, wata sallar baka nan kuma ƴaƴanka suna nan. To matuƙar kana so wata sallar in baka nan kai ma wani ya kula da ƴaƴanka, to kai ma yi wannan sallar da maƙocinka ko wanka ko ƙaninka ba sa nan kula da ƴaƴansu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake so in ya mutu a kula masa da marayunsa, to shi ma ya kula da marayun wanda suka gabace shi. Duk wanda yake so in baya nan ƴaƴansa kasu wahala, kasu ta gayyara, to shi ma da wani nasa ya tafi kar ya bari ƴaƴan wannan ɗin su wulaƙanta su ta gayyara. Domin wannan shine tsarin rayuwa, yadda kai haka za a yi maka. Ubangiji ya hana mu zaluntar marayu. Wasu marayun za a mutu a ban musu dukiya, a ɗauka a baka a matsayin wan ubansu ko ƙanin ubansu ko aminin ubansu, sai ka je ka cinye musu kuɗi, sai ka lalatar da kuɗin. To wannan zalunci ne, wuta balbal ne. Duk mai cin dukiyar maraya Allah yana sanar da shi tun a duniya ɗan wuta ne shi. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce idan an baka dukiyar maraya to kar ka ban masa ita ta lalace, ka nemi wani abu na alkhairi ka sanya masa ita a ciki ta yadda dukiyar za ta rinka haɓaka. Wata kadara za ka sai masa, wani kasuwanci za a rinka juyawa ana samun riba, kar dai a bar dukiyar haka. Wani sai ka ga an bar wa marayu motoci kawai sai a ɗaɗɗaga su a ɗora akan bulo. To ita mota duk lokacin da take kwana ba hawanta ake ba, darajar ta me take? Raguwa take. Shi yasa zaka ga ana nan in tana da taya sai tayar ta zo ta sace, ana nan ana nan sai tayar ta lalace, sai ta yi ƙura, sai can ya tsinke, sai can ya yage, sai fenti ya koɗe. In da an siye ta da kuɗi mai yawa, yanzu an fitar da ita da ƙyar da ƙyar za a rabu da ita, ƙila sai dai ƴan gwangwan. To duk irin wannan yana daga cikin cutan maraya, ka zura wa dukiyarsa ido kai baka juya masa, ko kuma ka sanya ta a gaba ka cinye, ko kai masa wata walankeluwa, wata dabara ta yadda kuɗin za su salwanta ba za ma a san inda suke ba. To amma bisa ga adalci na addinin musulunci, lokacin da kake juya kuɗin maraya in ba ka da wadata to kai wa kanka albashi daga kuɗin. Yanzu kuɗin miliyan kaza ne aka baka kake juya masa su, to.
To a ka'ida wanda yake juya kuɗi miliyan kaza, nawa ya kamata a rinka bashi albashi? Masana su faɗa, sai a rinka fitan maka. Domin ka'idar musulunci ba cuta ba cutarwa, yadda ba a yadda ka cuce shi ba, kai ma ba a ce cuce ka ba. Shine Allah ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Idan kana da wadatar da ba sai ka taɓa dukiyar maraya ba, zaka juya masa ita, to juya ba sai ka taɓa masa ba, wannan yafi maka alkhairi, ladan ka sai ka karɓa a wajen Allah. Amma in kai ma talaka ne, da ƙyar ake ci da ƙyar ake sha, to ka fitar da albashi daga dukiyar, ka ne mata hidima kuma kai ma kana ci daga ita. Ubangiji ya ce kuma lokacin da maraya ya girma za ka miƙa masa kuɗinsa, to ka kafa shaidu. Daman lokacin da za a baka ma za a baka ne da shaidu. Rana kaza ga watan kaza an bawa wane ƙanin mamaci wane ko wansa ko kawunsa dukiyar ƴaƴansa da wane da wane da wane kaza gata dan ya juya musu. To lokacin da suka girma suka shirya suka isa aure, za a mayar musu da kuɗinsu hannunsu su juya kayansu, to nan ma a zo a kafa shaidu dan a zauna lafiya. Shine fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. To da haka dai Ubangiji ya ce wal yatama, sannan wal masakin, su ma miskinai ku kyautata musu. Kalmar masakin jam'i ne na miskin. Abinda ake nufi da miskini shine talaka. Daga almaskanatu, almaskanatu shine talauci, ai alfaqa. Abin nufi shi ma miskini a kyautata mai. To meye miskini? Miskini ba shine wanda ya samu matsalar tawaya ta fuskar halitta ba, mai buƙata ta musamman, wannan ba shine miskini ba. Kuturu ba miskini ba ne, makaho ba miskini ba ne, gurgu ba miskini ba ne. Ita kalmar maskana din ba wai halitta bace, a'a, an gane ko? Ba wai abu ne wanda in ka ga mutum a halittarsa zaka gane wane miskini ba ne, ba wannan ba ne ba. Yaso da dama makahon da yafi duk mutane masu ganin unguwarsu kuɗi, yaso da dama gurgun da yafi dukkanin masu kafa kuɗi. To da haka wannan ba shine maskana ba. Maskana shine talauci. Ko gabanka lafiyar su lau, in baka da abin da yake isarka na buƙatar yau da kullun, sunanka miskini. An gane ko? Sannan cewa sunanka miskini ba yana nufin baka da abin yi ba. Dan wani yana nufin kawai ya miƙe kafa ya ƙi sana'a, mutane su je sana'a su dawo, shi ya zo ya tashi ya bara su bashi, wai wannan shine maskana. A'a, kai mai mutuwar zuciya ce, ba miskini ba ne ba. Kuma irin wannan in an gane shi ba daidai ba ne a bashi. To amma akwai waɗanda Allah ya kaddara lafiyar salau kuma suna da zuciyar neman, amma tare da haka Allah ya kaddara musu abin da suke samun baya isar su buƙatar yau da kullum. To irin waɗannan su ake so a nema a rinka taimakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal miskin bi hadha at-tawwab. Me zagayawa tsakanin mutane yana roƙo yana bara yana maula, ba fa shi ake nufi da miskini ba. Allazi tarudduhu luqma aw luqmatan aw tamra aw tamratan, wanda in kun bashi loma ɗaya sai ya ja ya matsa wani wajen kuma ya roƙa, in kun bashi dabino ɗaya sai ya janye ya matsa wani waje kuma ya roƙa. A'a, ba wannan ake nufi miskini ba. Sai manzo Allah ya ce walakinil miskin, sai dai abin da ake nufi da miskini allazi la yajidu ginan yugunihi, wanda yana da sana'a kuma yana nema amma Allah bai kaddara abin da yake samu yana isarsa ba. Kamata ya a rana ya samu 2,000, ita ce za ta ishe shi, to amma da ƙyar da su ɗin goshi yake samun 1,000, ko ɗan albashi ne ko lebura ne mai sana'ar ƙarfi, mai aikin ƙarfi. Domin wani ɗan albashin idan ka irga albashin da yake ɗauka a wata a naira dubu dubu kullum, albashin baya isassa. Kamata ya a ce duk kullum a yalwace zai kashe 1,500, amma gaba ɗaya a watan albashinsa ma bai kai 20,000 ba, ko 20,000 ce. To kaga albashin baya isassa kenan. To irin wannan in za a yi masa, in za a yi sadaka su ake bawa, in za a ba da zakka irin su ake nema a rinka bawa. Kuma wanda zuciyarsu bata mutu ba kamar yadda na faɗa, domin a Qur'ani Allah ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Jirgin ruwan na miskinai ne, suna kwadago a teku, su ɗauki mutane daga wannan gaba su tsallakar da su, su samu kuɗi, su ɗauko wasu su dawo da su. Amma duk da haka Allah ya kira su da suna miskinai, kuma ya ce ya'maluna, suna aiki. An gane ko? Kaga kenan zaman banza ba shine sharaɗin maskana ba. An ce wata rana da kuturu da makaho an yi musu. Kuturu ya ce menene, makaho ya ce su a Ƙur'ani ma an ambaci sunansu. Ai Allah ya ce wa laqad mannanna Wal masakina, kai kuturu ne ya ce wal masakina, ai an faɗe su a Qur'ani, an ce wal masakina. Kaga wannan fassara ce ta Bahaushe, wal masakina wai kuturu kenan, shine miskini, musaki, har kaka muke ce musu musaki. Wallahi ba musakai ba ne ba, a'a, masu buƙata ta musamman ce, amma ba musakai ba ne ba. To shine sai bakaho ya fusata ya ce to wala qad mannan na ta uban waye, wai ai su ma an faɗe su, wai mannan na wanda idan sa ya manne kenan. Kaga wannan fassara ce ta kai tsaye, fassara ce ta Kala Kato, amma ba fassara bace ta, domin babu maganar da tafi tauhidi daɗin ji, babu maganar da tafi tauhidi cancantar da ai ta yaɗa ta a cikin mutane. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da aka faɗin tauhidi, haƙƙin Allah a kaɗaita shi, wannan shi yafi komai cancantar a yaɗa a duniya. A wani ƙaulin Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da waqulu lin nasi husnan, abin nufi ku tausasa wa mutane a cikin magana, sannan kuma ku tausasa musu a cikin mu'amala. Haka Ibnu Kasir ya ce abin nufi kallimuhum bit-tibi, an gane ko, ku yi musu magana ta hanyar tausasa zance, to sannan kuma ku yi musu mu'amala shi ma ta fuskar tausasawa. Malai ce min al'amri bil ma'rufi, wajen umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkari, da kuma hana aikata mummuna. Wannan duk yana daga cikin gaya wa mutane magana mai taushi. In kana ba daidai ba a ce ka daina, in kana daidai kuma a ƙara ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba da yi. Wannan yana daga cikin kyautata zance. Kada wani ya fahimci kyautata zance shine kada a yi wa mutum faɗa. A'a, kana ba daidai ba a yi maka faɗa, shi ma kyautata zance ne. Domin ko da ka ga magana ta yi kaushi, amma kuma ma'anan mai kyau ce. Dan ita magana ba wai yadda aka faɗe ta ba ne ba kaɗai, ma'anarta za a iya faɗa da ƙarfi amma kuma ma'anar da kyau ne. An gane ko? Kamar yadda kuma wani lokaci zai iya zamowa akasi, maganan mai kyau ce amma sai a faɗe ta da yanayin da kuma ba za a ji daɗinsa ba. To komai dai a yi shi ta yadda ya dace a lokacin da ya dace. To shine wa qulu lin-nasi husnan. Sannan Ubangiji ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah. Duk wannan yana daga cikin alƙawarin da muka yi da Banu Isra'ilawa cewa za su yi. Waɗansu malaman suka ce wa qulu lin-nasi husnan yana daga cikin ma'anarsa wasidqi fi sha'ani Muhammadin, ku faɗi gaskiya game da sha'anin Annabi Muhammad. Ku Yahudawa, Allah ya gaya musu haka cewa idan annabin ƙarshen zamani ya bayyana, ga bayanansa nan, ga sifofinsa a cikin littafin ku, kar ku ɓoye, ku gaya wa mutane, ku bayyana wa mutane. To wannan yana daga cikin wa qulu lin-nasi husnan. Malai ce wa rifqi bihim, kuma ku tausasa wa mutane. Wa huwa bi dhammi, an gane ko, bi dhammil ha, kalmar wa qulu lin-nasi husnan an karanta ta da yiwa ha'un din dhamma, husnan kenan. Wa sukunu sin, sinun din kuma an mata sukuni, masdari ne. Wa qulu lin-nasi husnan ay wa qulu lin-nasi qawlan dha husnin, ku gaya wa mutane magana wacce take mai kyau. To mala ya ce usifa bihi mubalagatan, an kawo husnan a matsayin masdari dan ya zama sifa wanda an shafa mausufin shine qawlan za husnin, ya ce dan a nuna mubalaga, ma'ana ku gaya wa mutane magana wacce ta kai makura ta fuskar kyawu. To sannan mala ya ce wa quri'a, an karanta husnan bi fathil ha'i wa sin, da yi wa ha'un din fata, sinun din ma ai masa fata, ai wa qulu lin nasi hasanan a qira'a ta biyu kenan. To da husnan da hasanan dukkanin su masdari ne. Mala ya ce sifatan mushabbaha, a matsayin sifa mushabbaha. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah. To kaga wannan ya nuna addinin Yahudawa shi ma akwai sallah a cikin sa. An ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ba ana nufin sallah irin tamu ba, amma dai su ma addinin su akwai me? Sallah. Domin a hadisin Abdullahi dan Abbas, Isra'i da Mi'raji da Annabi yayi, da ya je saman sammai bakwai ya gana da Allah ya karɓo sallah, da ya sauko sama ta shida da Annabi Musa suka haɗu. Annabi Musa ya tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaisa, sai ya ce me Ubangijinka ya baka? Sai ya ce ya bani sallah 50. Sai ya ce an bani 50 na kai wa Banu Isra'ila ba su iya ba, kuma Banu Isra'ila sun fi mutanenka lafiya da tsawon rai da kaza da kaza, amma ba su iya yin sallah 50 ba, ka koma Allah ya rage maka. Manzo Allah ya karɓi shawara Annabi Musa ya koma, Allah ya rage masa 5 ta dawo 45.
Ya sake dawowa, Musa ya sake tarasa, ya ce nawa aka rage maka? Ya ce 5. Ya ce wallahi mutanenka ba za su iya 45 ba, ka koma a rage. Manzo Allah yana ta karɓar shawara Annabi Musa, ya koma a rage 5, ya koma a rage 5, har sai da sallar ta dawo 5. Duk da 5 ɗin da Annabi ya dawo, Annabi Musa ya tare shi ya ce nawa aka rage maka, saura nawa? Ya ce saura 5. Ya ce ka koma fa a rage. Annabi ya ce a ba zan iya ba, ai biyar biyar ake ragewa, yanzu in na koma kenan a ce an sauke mana duka, mu zama ci ma zaune. Sai manzo Allah ya ce istahayaitu min rabbi, na ji kunya Ubangiji na, ba zan iya koma masa ba. To shine nan take sai Allah ya sa aka kira Annabi aka shaida masa hunna khamsun wa hunna khamsuna, ku je da sallah 5 din, amma duk wanda ya yi su daga cikin mutanen ka ladan 50 din zan bashi. To kaga wannan ya nuna maka a shari'ar Annabi Musa akwai sallah. Kuma daman kamar yadda muka sha faɗa, ba wai Annabi Musa ba, duk annabawan da suka gabata a baya a tarihi, a addinin su akwai sallah. In ka karanta kissosin su zaka ta cin karo da magana sallah sallah sallah. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Ubangiji ka sanya ni in zamo mai tsayi da sallah, ƴaƴana ma ka sanya su zamo masu tsayi da sallah, ya Ubangiji ka karɓa mana addu'an mu. Kaga Annabi Ibrahim kenan. To kuma cikin ƴaƴansa din akwai Isma'il. Allah ya ce wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiyan. To haka nan haka nan haka nan. Da haka annabawa dukkaninsu suna sallah, a cikin shari'o'insu dukkaninsu akwai sallah, to amma sai dai kowa da irin tasa sallah bisa ga ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa da irin shari'arsa, kowa da irin manhajinsa. To da haka Ubangiji ya ce wa aqimus sala, kuma ku tsai da sallah. Su suwa su banu Isra'ilawa. Shi yasa zaka ji cikin abin da Allah yake umartar su da shi sallah sallah. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga su yi sallah. Ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. To da haka addinin annabawan da suka shuɗe akwai sallah. To da haka Allah ya ce wa aqimus salata, kuma mun umarce su da su tsaye da sallah, wa atuz zakata, kuma mun umarce su da su ke ba da zakka. Duk mun yi alƙawari da su akan haka. Malai ya ce ai ma furida alaikum, ana nufin sallah da zakkar da aka wajabta muku. An gane ko fi millatikum, a cikin addinin ku. Faqabiltum zalika, duk da farko kun nuna wa Allah kun karɓa wannan alƙawari nasa kuma za ku cika. Cewa wa atu zakka, su ba da zakka, shin wace iriyar zakka? Malamai suka ce zakkarsu shine tsarkake zuciyarsu da tauhidi da gujewa shirka. Da haka su zakkarsu shine zakatun nafsi, zakkar rai, ba wai zakkar dukiya ba. Domin a Qur'ani zaka ji ana yawan faɗar zakka, to amma baka tantance wacce ake nufi, dole sai ka tsaya ka bi maganganun malamai, kuma sai ka kalli asurar da ake magana akan zakkar da kuma da suwa ake magana akan zakkar. Malamai sun ba da ka'ida suka ce in dai ka ji kalmar zakka a surori 'yan Makka, to wannan ba zakkar kuɗi ake nufi ba, zakkar rai ake nufi. Shi rai akwai zakkarsa, zuciya kenan, shine tsarkake ta daga shirka, tsarkake ta daga bid'a, tsarkake ta daga dukkanin cututtukan zuciya, irin girman kai, irin munafurci, irin mugunta da sauransu, da hasada. Shine Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kai ga zakatun nafsi kenan. Kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To haka nan Annabi Musa ya ce da Fir'auna hal laka ila an tazakka, shin kana da sha'awar in taimaka maka zuwa ga yin zakka? Ba zakka ta fitar da kuɗi ba, ana nufin tsarkakar rai, daina shirka, dawowa zuwa ga tauhidi, daina bid'a, dawowa zuwa ga sunna, daina girman kai, dawowa zuwa ga tawaru'u, daina ƙarya, dawowa zuwa ga gaskiya, daina ƙyashi da hasada, dawowa zuwa ga fatan alkhairi ga kowa. Wannan shine zakatun nafsi. To da haka Ubangiji da ya ce da banu Isra'ilawa wa atu zakka, ku tsarkake zukatanku da rawukanku. Haka wasu malamai suka ce, amma wasu malamai suka ce a'a, su ma a addinin su akwai zakka, kuma zakkarsu ba irin tamu bace. Mu dai tamu mun sani Qur'ani ya faɗe ta, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha har izuwa ƙarshe. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum da sauransu.
To shine Imamu Al-Qurtubi a nan ya ce, qala Ibn Atiyya, al-Imam Ibn Atiyya ya ce, wa zakatuhum, zakkasu, hiya allati kanu yad'unaha fatanzilu an-naru ala ma yutaqabbal. Su zakkarsu ba mutane suke bawa ba. Idan mutum yana da abin da zai fitar da zakkar, kuma lokacin fitar da zakkar yayi, zai fitar ya ware gefe sai ya kai bayan gari. To idan Allah ya karɓa, sai ya turo wuta sai ta cinye. Da kaga wuta ta zo ta cinye abin da ka fitar na zakka, to Allah ya karɓa. Da haka su zakkarsu ba mutane ne suke ci ba, wuta ce take sakowa ta cinye. Haka wasu malamai suka faɗa. To amma wannan tabbas akwai shi a shari'ar Banu Isra'ilawa, amma ba sunansa zakka ba, sunansa qurban. Shine shari'atul qarabin. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wannan qurban kenan. Qurban shine duk lokacin da kai wata ibada, idan kana so ka gane Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, to samu wani abu sai ka aje a wajen gari. In Allah ya karɓa, to zai turo wuta ta cinye abin. Wannan abin ya danganta, idan dabbobi ne ka ware, in abin noma ne, kayan gona ne ka ware, in ma menene ko ma me, in dai kai wata ibada kana so ka gane Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, to waru wani abu na dukiya ka aje a gefe. Idan Allah ya karɓa, zai turo wuta sai ta cinye. To wannan shine abin da ake kira da qurban, shine qarabin, an gane ko? To wannan kwa daban, kuma zakkar daban. Da haka a nan Ibnu Atiya ya ɗauki hukuncin qurban ne ya dora wa me zakka. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi da malamai waɗansu su suka yi inkarin wannan fassara da Ibnu Atiya yi. Qurtubi ya ce wa qad ruwiya an Ibn Abbas annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, az-zakatu allati umiru biha da'atullahi wal ikhlas. Zakkar da aka umarci Banu Isra'ilawa da ita shine bin Allah da kuma tsarkake niyya. Kaga zakatun nafsi kenan ko? Amma Qurtubi yake cewa wannan magana da Ibn Atiya ya faɗa tana da buƙatar dalili da hujja, wanda kuma babu haka. Da haka dai wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ta ƙarshe wacce muka faɗa tun a farko ita ce magana da ta fitowa fili game da zakkar Banu Isra'ila. To waɗannan dukkaninsu yana daga cikin abin da Allah ya yi alƙawari da su. Shine wa Allah ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin. An gane ko? Wa qulu lin nasi husna ko? Kaga daidai da faɗin Allah wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin, iyanan. Amma a wancan aya cikin, a wannan aya ta cikin suratu Ali, suratul Nisa an ƙara wa ibnis sabili an wal jari zil qurba kai wal jari al junubi wa sahibul janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan faqura. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce mun yi alƙawari da Banu Isra'ilawa su yi waɗannan abubuwa. Kamar yadda na gaya mana tun a wancan karo, waɗannan abubuwa idan ka bi su daki-daki zaka ga duk wanda aka ambata a farko shi yafi girma, sai mai biye masa, sai mai biye masa har a je ƙarshe. An kawo su ala hasbi tartibi, al ahammu fal ahammu. Wanda yafi shine a farko, sai mai biye masa, sai mai biye masa, sai mai biye masa. Da haka a nan ya nuna haƙƙin Allah ya fi haƙƙin iyaye, shi kuma haƙƙin iyaye ya fi haƙƙin duk wanda ba su ba. Kowaye in dai cikin bil adama ne, iyayenka sun fi kowa haƙƙi a kanka. Ina masu cewa shehu wane ya fi uwarsa ya fi ubansa, ƙarya ne, ba dai a shari'a ba. Sai dai kai ka faɗa da bakinka, zalikum qaulukum bi afwahikum. Wannan magana ku ce da bakin ku, amma ƙarya ne. In dai a shari'ar Allah ne, duk shehun taka shehu a dai wajenka bai fi iyayenka ba. Duk wani shehu da zaka bi a duniya ka bar iyayenka, to a lahira wuta Allah zai saka, domin Allah bai ɗora maka ka bi shehi ba, iyayenka ya ce ka bi. In dai biyayyar shehin za ta bayi zuwa ga ka tozartar da haƙƙin iyayenka, to kayi asara, ka lalace. Cikin ƴan adam ba wanda ya kai iyayenka haƙƙi a kanka in banda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine kadai ya fi iyayenka haƙƙi a kanka. Shine baka zamowa cikakken mai imani sai ka so shi sama da kowa, har kanka, har iyayenka, har ƴaƴanka. Amma in banda haka, to iyayenka gaba suke da kowa. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa, sai sauran masu biyewa daki daki. Yanzu da a ce za ka yi sadaka ga maraya ga muskini, kuma iya abun na mutum ɗaya kake da shi, wa za ka ba? Maraya, saboda a nan shi aka fara faɗa. An gane ko? To wannan shine amfanin gane jerin daga wani sai wani. Yanzu da za a yi kiran sallah, sai babanka ya ce wani tawon aike ka, Allah ya kira ka, babanka ya kira ka, nawa zaka amsa? Allah. Sallah za a fara yi. To haka haka shine amfanin a gane wannan jerin, an kawo su ne daki daki dan mu san na farkon yafi na biyun, na biyun yafi na ukun, na ukun yafi na hudun, haka haka haka. Da zaka ɗauki na ɗaya ka ɗora shi akan na farko, to kayi ɓarna, ba kai daidai ba. Yanzu da za a kira sallah, babanka ya sa ka aiki, ka bar sallar ka tafi aikin babanka, to ka saba wa Allah, saboda ba haka Allah ya nuna maka ba. Jeri haka ake bi daki daki. Da za ka tashi yin sadaka, ga maraya ga muskini, sai ka ɗauka ka ba muskini ka ƙyale maraya, nan ma ka yi ba daidai ba. Ko ba za a ce kana da zunubi ba, to amma dai ba za ka samu ladan da shari'a take so ba, domin ka gabatar da abin da ba shine wanda shari'a ta gabatar ba. Ina fata an gane. To da haka wannan kenan. To sannan me hikimar da yasa aka gaya mana wannan maganar, tare da cewa magana ce ta Yahudawa, labari ne Allah yake ba mu akan wasu mutane? To malamai suka ce hikimar haka dan a nuna yadda alƙawarin yake akan su haka yake akan mu, Allah bai canja ba. Domin kamar yadda a nan aya ta ce da Yahudawa ake, ai na kawo mana wata kuma wacce ba da Yahudawa take ba, da mu take, kuma duk iri ɗaya. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, daidai yake fa da Allah ta abudu illa Allah. Wa bil walidaini ihsanan a can, a nan ma wa bil walidaini ihsana, a can da mu ake, a nan da su ake. Ashe kenan abin yadda yake a wajen su haka yake a wajen mu, babu bambanci. A addinin Yahudanci bautar Allah ita ce sama da komai, sai bin iyaye, sai kaza, sai kaza, sai kaza. To haka mu ma addinin mu bautar Allah ita ce a farko, sai kyautatawa iyaye, sai kaza, sai kaza, sai kaza, duk abin ba bambanci. To hikimar a ce maka an ce da wane yayi, kai ma aka ce, dan a ɗabi'ar ɗan adam baya so ya ji abu shi kaɗai ya shafa. In ya ji da wane ma a ciki, da wane ma a ciki, ya fi samun me? Courage, ƙarfin yayi. Shine abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka. A ɗabi'ar ɗan adam duk lokacin da wani abu mai daɗi ko mara daɗi ya samu wani, kai ma sai ya same ka. In mai daɗi ne sai ka fi jin daɗi, wane ma ya samu, ai ni ma na samu, sai kaga ka ƙara farin ciki. To in ma mara daɗi ne ya samu wani, kai ma ya same ka, to sai ka ji abin kuma da sauƙi, ashe ba da kai kaɗai abin ya faɗa ba. Amma yanzu da za a ce duk a nan ba wanda aka ɗauke wa takalmi sai kai, to bayan zafin ɗauke takalmin kuma zafin kaɗaicin kai abin ya samu, sai ya fi damun ka. Shine Larabawa suke cewa innal balwa idza ammat khaffat. Shine a fassara ta yanci kace mutuwar yawa kaka. Ita musiba duk lokacin da ta game mutane to tana yin sauƙi. Yanzu yana daga cikin abin da ya sauƙaƙa mana jin raɗaɗi da zafin mutuwa, jin cewa ba kai kaɗai ba ne mai mutuwa, kowa ma yana mutuwa. Kan kai an yi ranar da zaka mutu da wasu zaku mutu, bayan mutuwarka kuma wasu za su biyo baya. To me ne tashin hankalin? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah zai rarrashe shi da mutuwa sai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ma zaka mutu, su ba za su mutu. To menene na damuwa? Kuma Bahaushe ya ce murnar mutuwa murnar banza. In yau kayi ta wani, gobe za a yi taka. So da haka wannan shine ka'idar. Da haka mu sani cewa irin wannan abubuwa da Allah ya ce Yahudawa su yi, mu ma ya ce mu yi. Kuma wannan shine a ƙarƙashin sa malamai suka fitar da ka'idar shar'u man qablana. Da yawa shari'o'in da Allah ya shar'anta wa al'ummomin da suka gabace mu sun shafe mu. Mu ma irin haka abin yake a kanmu. Sai dai idan an samu mukhalafa, shari'ar mu ta zo da wani abin saɓanin tasu, to a nan ba za mu bi tasu ba sai mu bi tamu. An gane ko? Shi ne malamai suke cewa shar'u man qablana shar'un lana idza lam yukhalifuhu shar'una. Shari'ar wanda ta gabace mu, mu ma shari'a ce akan mu sai mun bita, sai dai fa in wani abu na shari'ar mu ya ce a'a. Duk abin da Allah ya ce Yahudawa su yi kyakkyawa, mu ma ya shafe mu. Duk abin da ya ce Yahudawa kar su yi mummuna, mu ma ya shafe mu. Inda ake bambanta shine in Allah ya ce ku banda kaza banda kaza, to yanzu ya raba mu. Amma in ba haka ba, daidai da daidai muke. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ana aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kaga an haɗe mu a shari'a. Ubangiji ya ce shara'a lakum min ad-dini, mun shar'anta muku kuma addini, ma wasa bihi Nuhan, irin abin da Annabi Nuhu yayi wa mutanen sa wasiya da shi. Ma'ana shari'ar Annabi Nuhu da ku ɗaya ce a nan. Wallazi auhayna ilayka, da kai ma abin da muka yi maka wahayi kai wannan annabi ya shafi mutanenka irin yadda na Nuhu ya shafe su. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wa Annabi Ibrahim wasici da shi, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, dukan ku muka ce an aqimud dina.
Ku tsaida addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin sa. To da haka wannan yana nuna mana abin da ya shafe su ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe su. In ana so a raba, to sai a rarrabe. Shi yasa sau da dama Allah zai ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Mun rubuta musu su ma a cikin Attaura haka za su yi. To me amfanin gaya mana mu? Amma na mu ma hakan za mu yadda su ma annan nafsa bin nafsi a wajen su, mu ma haka annan nafsa bin nafsi take a wajen mu. Wal ayna bil ayni a wajen su, mu ma wal ayna bil ayni a wajen mu. Wal uzna bil uzni a wajen su, mu ma wal uzna bil uzni a wajen mu. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma tawallaitum, daga baya sai kuka juya baya, ay a'radtum, kuka canja anil wafa'i bihi, gaburan cika alƙawarin da muka yi da ku. Malai ce fihi iltifatun, a nan akwai waiwaye adan tafiya, ma'ana canja salon zance. Ana magana da damirul mukhatab, sai kuma a canja a koma damirul ghaib. Kamar Allah yana magana da kai kai tsaye, sai kuma ya canja salon zancen ya mai da shi kamar labari yake bayarwa game da kai a ba alhalin baka nan. Kaga a can kamar yana magana ne da akan Yahudawa ba sa nan, yana ba mu labari wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila. To yanzu kuma yanzu ya dawo da maganar kamar yana yi da su ne kai tsaye. Thumma tawallaitum, sai kuma kuka juya baya, ai ayyuhal yahudu, ya ku Yahudawa. To shine abin da ake kira da iltifati a ilimin balaga. Malai ce wal muradu aba'uhum, abin da ake nufi dai a nan ana nufin iyayensu. Domin lokacin da wannan ayat take sauka, su Yahudawan da suka canja alƙawarin ba da su ake ba, da jikokinsu ake. Amma kamar yadda muka faɗa, sau da dama akan yi magana da jika akan abin da ya shafi kakansa, akan yi magana da ɗa akan abin da ya shafi ubansa, domin alƙawarin da aka ƙulla da kakanka daidai yake da kai aka ƙulla, dole ka cika. Alƙawarin da aka ƙulla da babanka daidai yake da kai aka ƙulla, dole ka cika. In ka warware, in babanka ya warware, kamar kai ka warware. An gane ko? In kuma ka cika, kamar shine ya cika. To shine a nan Allah yake magana ga ƴaƴa alhalin da jikoki yake magana asali, domin duka abin yana da alaka da su. Illa qalilan minkum, sai ƴan kaɗan daga cikin ku, antum mu'riduna, kuna masu bijirewa. Kalmar illa qalilan, malamai suka ce a larabci akan ce qalilan ana nufin babu duka. Thumma tawallaitum illa qalilan, sai kuka juya baya kwata-kwata, kamar ma ba a yi alkawarin da ku ba. Domin Allah ya yi musu shaida akan cewa ba sa cika alkawari. Aw kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina kafaru, ko inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Ba sa cika alkawari. To da kalmar qalil suka ce tana nufin duka ma ba su cika alkawari ba ko ɗaya. Amma waɗansu malamai suka ce a qalil ana nufin kishiyar kasir, kasir mai yawa, qalil ɗan kaɗan. Ma'ana mafi yawan su ba sa cika alƙawari, ƴan kaɗan ne suke cika alƙawari. Waɗansu malaman suka ce a'a, mafi yawan su ba sa cika mafi yawan alƙawari, ƴan kaɗan ɗinsu suke cika ɗan kaɗan ɗin alƙawari. Da haka ƙalilan ɗin ta shafe su, ta shafi alƙawarin. Mafi yawan su saba alƙawari suke, mafi ƙanƙanta su suke cika alƙawari, mafi yawan su mafi yawan alƙawari suke cikawa, suke sabawa. Mafi ƙanƙantar su ɗin ga ƙarancin su, kuma alƙawarin ma da suke cikawa ɗan kaɗan ne. Da haka suka ce kalmar qalilan za ta iya zamowa masdari na wafa. Thumma tawallaitum anil wafa'i illa qalilan, kuka bijire kuka ki cika alƙawari sai ɗan kaɗan kuka cika. Waɗansu malaman kuma suka ce abin da ake nufi thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, kuka juya baya daga waɗancan alƙawarukan da aka faɗa, kaɗan ne kuka cika. To in ka irga alƙawarukan zaka ga la ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Alƙawari shida aka yi da su a nan. To kaga kenan in mafi yawan sun kawarware, to mafi yawan shine daga huɗu ko biyar. In ɗan kaɗan suka cika, to ɗan kaɗan ɗin ko dai ya zama biyu ko ɗaya a ciki, bai fi ɗaya suka cika ba a cikin biyar. To sannan a nan Allah ya haɗa kalmomi guda biyu wanda wasu malamai suka ce duk abu ɗaya ne, wasu suka ce suna da bambanci. Kalmar at-tawalli da kuma al-i'rab. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kuka juya baya, kuka dai juya baya. Suka ce tawalla da a'rada duk ma'anarsu ɗaya ne.
Amma waɗansu malaman suka ce akwai bambanci. Tawalli shine juya jiki, al-i'rad kuma juya zuciya. Ma'ana kuka juya jikinku gaburan fuskantar abin da aka ce ku fuskanta, sannan haka zuciyarku ma ta juya, ta canja, ta kangare. Da haka juyawar jiki shine tawalla, amma juyawar zuciya shine a'rada. Da haka Allah ya ce kuka juya da jiki kuma kuka juya da zuciya, ma'ana dai a fili da a ɓoye duk ba ku cika alƙawarin ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.